A Najeriya, 'yan ta'adda sun kashe mutane 21 da kuma garkuwa da kusan 40 a jihar Sokoto. Jami'an lafiya da ke kula da masu cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun tsunduma yajin aiki. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada cewa ana wata tattaunawa tsakaninsu da Iran don kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Akalla mutane 21 ake fargabar sun rasa rayukansu yayin da aka sace wasu sama da 30 bayan da 'yan ta'adda suka farwa garin Tsamaye da ke yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce 'yan bindigar sun kuma ƙone wasu gidaje biyu game da sace dabbobi da dama, lamarin da ya tilasta wa mazauna yankin tserewa. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin na Sabon Birni ya yi mana.
Babu ranar da ba sa shiga gaskiya. Na ga an kai sati 2 babu ranar da ba a shiga cikin gari dai. A ce yau ko yau ma a waye garin yau Talata da nake magana da kai sun shiga cikin garin Tsamaye. Na san sun yi ta'annati cikin garin Tsamaye dai. Yanzu sun canza wani sabon salo ne da sun shiga cikin gari sai dai su banka ma mutane wuta. Wannan salo ne ke ɗauka.
To ɓangaren jami'an tsaro wane ƙoƙari yake?
A gaskiya za a ce Tsamaye jami'an tsaro da suka shiga Tsamaye, za a ce jami'an tsaro sun iya ƙoƙarin su gaskiya. Abin ne ya fi ƙarfin su. Hakan ma ko a unguwar Lalle da suka shiga da suka sake dawowa sun ce jami'an tsaro sun ɗan iya ƙoƙarin sun abin ne dai gaskiya ya fi ƙarfin su. Babban matsalar da muke fuskanta a nan yanzu, ruwa sun zo sun gitta haka. Hanya ba ta da kyau gaba ɗaya. Duk rana duk safiya ta Allah wanda za su shigo su kwana a Sabon Birnin local government sun fi ƙarfin mutum 2,000. Wannan ma maganar da nake yi da kai ga mutane na suna shigowa ta ko'ina. Masu gudun hijira irin Turtsawa, unguwar Lalle, Tsamaye, Lajin, Gidan Tudu, Dabbulotu da dai sauransu.
Ƙarin bayanin wani mazaunin yankin Sabon Birni kenan kan harin da 'yan ta'adda suka kai garin Tsamaye. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar da mambobin ƙungiyar ISWAP guda biyar tare da wasu da ke wato kera musu bama-bamai da kuma jami'in likita guda a yankin Marte na jihar Borno. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce mutanen sun mutu ne a daidai lokacin da suke gwajin wasu bama-bamai da suka kera tare da shirin rarraba sa tsakanin mambobinsu da ke yankin tafkin Chadi da kuma Sambisa. Bayanai sun nuna cewa Usman Dan Fulani na ɗaya daga cikin manyan likitocin da ke kula da mayaƙan na ISWAP, kuma ya mutu ne tare da wasu Larabawa guda biyu da ke aikin kera bama-baman. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙarin albashin kaso 30 zuwa 80 na jami'an sojoji, abin da ke ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa na biyan albashi zuwa naira biliyan 264 a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin ta'addanci. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya fitar, ta ce akalla jami'an sojoji 250,000 ne za su amfana da ƙarin albashin, wanda zai fara aiki daga 1 ga watan Satumba mai zuwa. Gwamnatin Najeriya ta amince da sake zuba jarin dala biliyan 4 da miliyan 500 ga kamfanin mai na NNPCL, wanda Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ta sahalewa da wato da nufin nemo maƙudan kuɗaɗe cikin sauri don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, inda fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa wannan shiri zai taimaka wajen samar da kuɗaɗen gudanar da muhimman ayyukan raya ƙasa. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Babban makasudin wannan mataki shine ƙarfafa asusun ajiyar kuɗaɗen waje na Najeriya da ke fuskantar matsin lamba. A halin yanzu darajar kuɗin ƙasar na fuskantar ƙalubale a kasuwar musaya, wanda hakan ke haddasa hauhawar farashin kaya. Gwamnatin shugaba Tinubu dai na fatan cewa shigo da waɗannan daloli zai daidaita kasuwar canji tare da dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari na ƙasashen waje. Ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar za a sake juyawa tare da tsara biyan dala biliyan 1.5 da ba a biya ba na shekarar 2023. Bayan an daidaita wannan rance na baya, sabon shirin zai sake buɗe damar samun ƙarin sabbin kuɗaɗe har dala biliyan 3. Wannan tsari dai ya dogara ne kan tsarin karɓar kuɗi daga bankunan ƙasashen waje, inda Najeriya za ta riƙa biya a hankali ta hanyar tura musu ɗanyen mai. A sabuwar yarjejeniyar dai akwai ci gaba game da sharuɗan rance idan aka kwatanta da na baya, kamar yadda ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa an samu nasarar rage yawan ɗanyen man da Najeriya za ta riƙa bayarwa da sama da kashi 12. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya jaddada cewa nasarar waɗannan manufofi ta dogara ne kan sauƙi da amfani ga rayuwar talaka, inda gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za a karkatar da kuɗaɗen da aka adana zuwa fannoni da suka shafi abinci, kiwon lafiya, ilimi.
An gaishe da Shamsiya Haruna. Kotun Koli a Mali ta ki amincewa da buƙatar lauyoyin ɗan gwagwarmaya Clement Dembele da ke buƙatar a bayar da belinsa.
An zargi Dembele da ke tsare a hannun hukuma tun watan Nuwamban 2023 da barazanar kisan shugaban gwamnatin sojin ƙasar Assimi Goita. Tun bayan kama shi, wato gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ke ta kira ga gwamnati da ta sake shi, amma har kawo yanzu hakan bata samu ba. Cikin waɗanda ke ganin cewa babu hujjar ci gaba da tsare Dembele har da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da take buƙatar a sake shi ba tare da ɓata lokaci ba.